Lillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da bayani akan guzurin watan Ramadan. Za mu tattauna akan mas'ala ta cin abinci da kuma shan ruwa, wato karya azumi ta hanyar ci ko sha. In ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun faɗi mutum 12 da aka yi musu sauƙi su sha watan Ramadana. Wannan 12n mun kasa su uku: akwai waɗanda za su rama azumi kawai, akwai wanda za su ciyar kawai, akwai waɗanda ba za su rama azumin ba kuma ba za su ciyar ba. Muka yi magana akwai mace mai jinin al'ada za ta sha azumi za ta rama, akwai mace mai jinin jego za ta sha azumi za ta rama, akwai mace mai shayarwa in ta sha azumi saboda dalilin shayarwa, wato za ta rama azumi ko ta ciyar. Akwai mace mai ciki wata in ta sha azumi saboda dalilin ciki za ta iya rama azumi kuma za ta iya ciyarwa. Sannan akwai mahaukaci, akwai yaro. Shi mahaukaci babu azumi a kansa saboda ba hankali, shi kuma yaro ba azumi na wajibi a kansa saboda bai balaga ba. Sannan akwai mai ciwon ƙishirwa, akwai mai ciwon yunwa. Wannan saboda suna da ciwo da baya ba su dama su iya daɗewa ba su ci abinci ba ko su daɗe ba su sha ruwa ba. Da haka sai shari'a ta sassauta musu akan cewa idan wannan ciwo nasu mai warkewa ne, idan sun warke sai su rama, idan ba mai warkewa ba ne sai su dinga ciyarwa. Sannan muka ce akwai ko matafiyi da mara lafiya. Matafiyi ya samu ya azumi a lokacin tafiya, ya samu ya sauke, amma in yana tsammanin zai sha wahala an fi so ya sauke azumin, domin laysa minal birri asiyamu fi safari. Sannan akwai tsoho da tsohuwa, akwai mai larura ta farfadiya. Waɗannan su ne su 12 da muka yi bayanin su, waɗanda za su sha azumi, wasu su rama, wasu su ciyar, wasu kuma ba ramuwa ba ciyarwa. Yau kuma za mu tattauna akan abin da ya shafi a karya azumi ta hanyar ci ko sha. Shi cin abinci ko shan ruwa ana tsakar azumi, dalili biyar yake kawo shi. Na farko, cin abinci ko shan ruwa da gangan. Mutum ya ganganta ya ci abinci ko ya ganganta ya sha ruwa. Wannan shine kashi na farko. Kashi na biyu shine mutum ya ci abinci ko ya sha ruwa bisa mantuwa, ya manta kwata-kwata azumi yake, sai ya ci abinci ko ya sha ruwa. Hanya ta uku shine ya ci abinci ko ya sha ruwa bisa kuskure. Yaya me bambancin cin abinci ko shan ruwa bisa kuskure? Wato ya ɗauka rana ta faɗi, sai da ya ci abinci ya sha, sai kuma ta bayyana bata faɗi ba. Ko bai san alfijir ya keto ba, sai da ya ci abinci sai kuma daga baya fahimci ashe alfijir ya keto. Wannan wanda zai ci abinci da zaton rana ta faɗi da wanda zai ci abinci da tsammanin alfijir bai keto ba, shine na uku wanda aka yi bisa kuskure. Sai kuma wanda aka yi bisa jahilci, shine hawa na huɗu. Wato mutum ya ma jahilci, ko irin sabon musulunta nan ne wanda ba ilmantar da shi ba, ya ma jahilci cewa cin abinci da shan ruwa ana azumi yana karya azumin ko ya ɓata azumin, sai ya ci ko ya sha. Wannan shi ake kira cin abinci ko shan ruwa bisa jahilci. Sannan na biyar, cin abinci ko sha bisa yin tilas. Wani ne ya zo da makami, ɗan ta'adda, ya ce masa idan baka ci abinci ko ka sha ruwa ba sai na kashe ka. To kuma ya fahimci wannan barazanar da gaske yake, idan bai ci ko ya sha ɗin ba za a iya kashe shi, don haka sai ya ci ko ya sha. To wannan cin da ya da sha ɗin bai yi shi bisa ikonsa ba, bai yi shi bisa zaɓinsa ba, bai yi shi bisa amincewarsa ba. To wannan su ne kashe-kashe guda biyar da za mu tattauna: wanda ya ci abinci ya sha ruwa da gangan, wanda ya ci abinci ya sha ruwa bisa mantuwa, wanda ya ci abinci ya sha ruwa bisa kuskure, wanda ya ci abinci ya sha ruwa bisa jahilci, da wanda ya ci abinci ya sha ruwa bisa wato tilas da aka yi masa. Matsala ta farko shine matsalar cin abinci da shan ruwa da gangan ana azumi. Ƙarƙashin wannan akwai matsaloli guda biyu. Malamai sun haɗu akan cewa idan mutum ya ci abinci ko ya sha ruwa, ko da abin da ake cin abinci da shi Kuma yana sane kuma ya san yana azumi, to wannan azumin nasa ya ɓaci, ya lalace. Ga hujjoji daga Alƙur'ani da sunna da kuma haɗuwar kan malamai. A cikin Alƙur'ani, Suratul Baƙara, aya ta 187, Allah ta'ala ce: "Wa kulu wa sharabu", ku ci ku sha, "hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswad min al-fajri", har sai zane fari ya bayyana gare ku daga zane baki daga alfijir. "Thumma atimmu siyama ila al-layl", sannan ku cika azumi zuwa dare. Wato hujja wannan shine Allah ya halatta mana ci da sha har zuwa ketowa alfijir, sannan ya umarni da a riƙe baki, kada a ci gaba da cin abinci idan alfijir ya riga ya keto, kamar yadda Ibn Qudama ya faɗa a cikin littafinsa Almuguni, juzu'i na 3, shafi na 119. To haka nan kuma daga sunna, hadisin Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya rawaito mana a hadisi ƙudisi daga wajen Allah ya ce: "Ya turuku ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajali." Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ɗan adam ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar sha'awarsa saboda ni. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito mai lamba ta 1994, Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 1151. Sai kuma ijma'in malamai akan wannan. Wato Ibn Hazamin da Ibn Qudama sun hakaito ijma'i, wato haɗuwar kan malamai akan wannan. Malam Ibn Hazamin ya ce: "Wattafaqu", dukkan malamai sun haɗu, "ala annal akala", cewa mutum ya ci abinci, "mimma yuguzi min ta'ami", daga abin da ake ci daga abinci, "mimma yusta'anifu idkhaluhu fil fam", wanda za a kirkira shigar da shi cikin baki, wa shurba, da sha, wal wata'a, da kuma saduwa, haramun min hini tulu'il fajr ila gurubiha, tun daga keto alfijir zuwa faduwar rana haramun ne mutum ya ci wani abu ko ya sha wani abu, wato da gangan kenan. In yi haka ya karya azuminsa. Hakanan Ibnu Qudama a cikin Almughni, juz'i na 3, shafi na 119, ya ce: "Wa ajma al ulama'u", malamai duka kansu ya haɗu, "alal fitri bil akal wa shurbi mimma yutaghazza bihi", to idan mutum ya ci ko ya sha daga nau'in abin da ake ci ɗin ake sha ɗin, to azuminsa ya riga ya karye ko ya lalace. Reshe na biyu shine idan mutum ya ci abinci da gangan ko ya sha ruwa da gangan yana azumi, mai ya hau kansa? To anan malamai sun yi maganganu biyu. Wasu malamai suka ce abin da ya hau kansa shine ramuwa da kafara, wato zai yi azumi guda 60 na kafara kuma zai guda ɗaya na ramuwa. Wasu kuma daga cikin malaman suka ce a'a, ramuwan kawai zai yi istighfari, saboda shi kafaran da in mutum ya karya azumi da shi zai yi guda 60 shine wanda ya sadu da iyalansa da gangan ana azumin wata Ramadana. Da haka ya zama tilas akan wanda ya karya azuminsa da gangan ta hanyar cin abinci ko sha sai ya rama wannan azumin. Wannan shine abin da malamai suka tafi a kai mafi yawansu, kamar da al-Imam Nawawi ya kawo a cikin Al-Majmu, juz'i na shafi na 329. Yin kafara kuwa nan ne aka yi saɓani, tilas ya rama azumin, amma kafara fa, a mazhabar Imamu Shafi'i da mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal da kuma abin da Ibn Munzir ya hakaito daga wasu daga cikin malamai da kuma abin da Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin shi ma ya zaɓa, cewa ramuwa ce kawai a kansa da kuma tuba. Malam Ibn Munzir ya ce: "Waqtalafu fi ma yajibu ala man akala aw shariba fi nahari Ramadana amidan." Malamai sun yi saɓani akan wanda ya ci abinci ko ya sha ruwa da rana ana watan Ramadana da gangan. Malam Sa'idu bin Jubair ya ce wan Nakha'i da Ibn Sirina da Hammadu bin Abi Sulaiman da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad alaihi alqada'u, suka ce wajibi ya rama wannan azumin, walaysa alaihi kafara, amma ba kafara a kansa. To shi Ibn Munzir ya ce: "Bil qawlil awwal aqulu", ni ma irin wannan ra'ayin shine ra'ayina. Wannan bayani nasa yana na a cikin littafin Al-Ishraf, juz'i na 3, shafi na 128. To wasu daga cikin malamai kuma, kamar mazhaban mu ta Malikiya, sun tafi akan wajabta masa yin kafara bayan yayi ramuwa, wanda ya ci ko sha da gangan, kiyasi akan wanda ya sadu da matarsa da gangan ana azumi.
To sannan kuma wajibi ya riƙe bakinsa, ya lazamce shi tila ya riƙe bakinsa, ba zai ci gaba da cin da sha wai dan ya karya azumin ba. Dole ne ya riƙe bakinsa ya daina cin abinci, kamar yadda manyan mazhabobin nan da Hanafiya da Malikiya da Shafi'iya da Hanabila suka tafi, kuma shine abin da mafi yawan malamai suka kawo cewa wajibi ne ya riƙe bakinsa domin ya riga karya azuminsa da gangan. Sannan matsala ta biyu shine wanda ya ci abinci ko ya sha bisa mantuwa. Wanda ya ci abinci ko ya sha bisa mantuwa babu komai a kansa, ya cika azuminsa. Wannan shine abin da jumhurin malamai Hanafiya da Shafi'iya da Hanabila suka tafi a kai, cewa wanda ya kamar da Malam Ibnu Qayyim yake faɗa cewa ƙa'idatu shari'a anna man fa'ala mahzuran nasiyan, wanda ya aikata abin da aka hana bisa mantuwa, to fala ithma alaihi, wannan babu laifi a kansa, kama dalla alaihi qauluhu ta'ala, kama yadda faɗa Allah subhanahu wa ta'ala ta tabbatar da haka, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Sannan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbai suka faɗi wannan, Allah kaka kama mu da abin da muka yi bisa mantuwa ko kuskure, sai ya ce qad fa'altu, na amince da hakan, ma'ana ba za a kama mu da abin da aka yi shi bisa mantuwa ba. Kuma hadisi ya tabbata cewa wanda ya manta, man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Wanda ya manta yana azumi sai ya ci ko ya sha, to ya cika azuminsa domin Allah ta'ala ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Imam al-Bukhari wato wannan hadisi mai lamba ta 1933, Imam Muslim mai lamba ta 1155. Imam Nawawi yake faɗa game da wannan hadisi ya ce fihi dilalatu, wannan hadisi yana shiryar da mu li mazhabil aktharina, ga mazhaban mafi yawan malamai, anna sa'ima idza akala aw shariba aw jama'a nasiyan la yuftiru. Cewa duk mutumin da yake azumi sai ya manta kwata-kwata yana azumi sai da ya ci abinci, ko ya manta kwata-kwata yana azumi sai da ya sha, ko ya manta kwata-kwata yana azumi sai da ya sadu da iyalansa, to wannan azuminsa bai karye ba, inji Imamun Nawawi a cikin Sharhun Nawawi juz'i na 8 shafi na 35. To sannan matsala ta uku shine abin da yake shiga cikin mutum ba tare da yayi nufa ba, wato shikenan kamar ƙura kan hanya da sauran gari haka, wasu na sana'ar gari, wasu na aikin ƙarfi, suna aikin dako, wasu na aikin mota, a gurin akwai abin da ya shafi ƙura ta hatsi, ko kuma suna aiki a kamfani wanda yake da ƙura. To irin wannan ƙura da irin wannan hayaƙi, ƙura hanya ko ƙurar gari ga masu niƙan gari da sauran waɗannan abubuwa da suke shiga jikin mutum, wannan ba sa karya azumi. Kamar yadda Ibn Munzir ya kaito ijma'in malamai akan haka, yake cewa ruwina, wato an ruwaito mana an Abbasin wal Hasan al-Basari, daga waɗannan jigajigan malamai guda biyu, annahuma qala fi sa'imi yadkhulu zubabu halqahu, mutum yana azumi sai ƙwaro ko ƙuda ya zo ya shige masa baki, to la sha alaihi, babu komai a kansa. Wa bihi qala Malikun, wannan shine mazhaban Malikiya, wa Shafi'i wa Ahmadu wa Abu Thawr wa ashabur ra'ayi, wa la yufazu an gairihim khilafuhum. Yace ko ba a ruwaito daga wasu malamai sun ce wai ka buɗe bakinka kawai sai ƙuda ya zo ya shawagi ya yi ɗakin ya shige cikin bakinka cewa azuminka ya karye. Yace wannan ba malamin da ya faɗa haka a cikin abin da muka rawaito. Wannan magana ce ta Ibn al-Munzir a cikin littafin al-Ishraf juz'i na 3. Hakanan kuma shi ma a Imam Ibn Qudama shi ma ya faɗi wannan, yace al-mufsidu lis-sawmi, yace abin da yake ɓata azumi min haza kullihi, daga duk abin da aka lissafa, ma kana an amdin wa qasadin, shine abin da mutum ya yi shi da gangan kuma yana nufi ya sani. Fa amma ma hasala ma'ahu min ghairi qasdin, abin da ya faru ko ba tare da kayi niyya ba ko baka zato kayi tsammani ba, sai ce kalgubarin lazi yadkhulu halqahu min at-tariqi, kamar mutum ya biyo hanya ana aiki ƙura tana tashi, sai ƙuran nan ta dinga shiga hancinsa da bakinsa, ya kako ya tofar ya ga alamar ƙura ta shiga. Wa nakhalid daƙiƙi, da kuma irin wato gari da ake niƙe shi a fitar da abin nan daga jikinsa garin, ko kuma abin da ya shafi masu niƙan gari, masu sana'ar niƙan gari, to wannan ƙurar garin dan ta shiga bakinsu babu komai. Wa zubabati, Hakanan kuma ƙuda ya shige mutum baki, allati tadkhulu halqahu, wacce ta shige man maƙogwaro, aw yurashu alaihi alma, ko kuma aka yayyafa masa ruwa, fa yadkhulu masami'ahu, sai ya shiga kunnensa, aw anfahu, ko ya shiga hancinsa, aw halqahu, ko ya shiga maƙogwaronsa. To da irin waɗannan, ya ce duka waɗannan abubuwan idan mutum ya yi su ba bisa sani ba, sai ce aw yulqa fi ma'in, ko aka jefa shi a ruwa, fa yasilu ila jawfi, sai ruwan nan ya shige masa cikin baki, aw yasbiqu ila halqihi min ma'il marmadati, ko kuma ya zo kurkurar baki sai ruwa ya wuce masa ba tare da sani ba, aw yusabbu fi halqi, ko aka zuba masa a makogoro, aw an fi shay'un kurhan, aka zuba masa wani abu ba tare da ya yadda ko ya amince ba. Yace duk waɗannan abubuwan da aka faɗa dan sun shiga jikin mutum ba tare da shi ya nufa su shiga ba, to wannan duk ba za a ce azuminsa wato ya karye ba, domin abin ya shiga ne ba tare da amincewarsa ba. To sai matsala ta huɗu shine hukuncin haɗiye yawu ga mai azumi. Idan mutum ya haɗiye yawun bakinsa, to azuminsa bai karye ba. Mutuƙar dai yawun yana cikin bakinsa, ko ba wai tattara yawun yake sai ya cika bakinsa fal da shi sai ya haɗiye ba. A yawu dai normal wanda muke haɗiyewa, wannan bai shafi ingancin azumi ba. A wanda ya hakaito ijma'i akan haka akwai Ibn Hazmin, akwai Imamu Nawawi, akwai Ibn Muflih. Duk sun hakaito ijma'in malamai akan wannan abin cewa azumi bai karye ba. Hashi Burhanuddin Ibn Muflih yake cewa yukrahu lis-sa'imi, an karhanta ga mai azumi an ya jima'a riqahu fa yabla'ahu, wato ya dinga tara yawu sai ya cika bakinsa fal sai ya haɗiye. Yace li'annahu ikhtulifa fil fitr bihi, domin akwai sabanin malamai cewa yin haka yana karya azumi ko baya karya azumi. Yace wa aqallu ahwalihi an yakuna makaruhan, amma dai mafi ƙarancin ma abin da za a ce game da wannan shine a ce makaruhi ne mutum ya dinga cika bakinsa da yawu yana haɗewa. Wa zahiruhu walau qasadan, ko da da gangan yayi. Wa bi annahu izabtala'ahu min ghairi jam'in, haka idan mutum yana haɗiye yawu yana azumi amma ba tara shi yake a bakinsa ba, annahu la yukrahu bi ghairi khilafin, wannan ba a karhanta haka ba tare da wato babu wani saɓanin malamai. Li'annahu la yumkinu at-taharruzu minhu ka gubaru tariqi, ya ce domin wannan abu ne da ba za ka iya kiyaye kanka daga haɗiye miyau ba. In ko mutum ya ce ba zai dinga haɗiye miyau ba, ai sai maƙogwaransa ya bushe. Da haka haɗiye miyau da haɗiye majina duka waɗannan ba sa karya azumi. Wasu malamai ma a mazhabin Malikiya suka ce ko da ta zo kan harshensa ya mai da ita, wannan ba za a ta karya azuminsa ba. A cikin Almubdi juz'i na 2 shafi na 442. To kaga wannan kenan. Sannan matsala ta biyar shine hukuncin wanda ya haɗiye wani abinci da ya makale masa a tsakanin haƙora. Wato bai yi burash ba da asuba, amma ya ci waina ko ya ci ƙosai ko ya ci nama, sai makale masa a tsakanin haƙora. To sai ya haɗiye wannan abin. Wanda ya haɗiye wani abin da ya makale masa a jikin haƙora yana azumi, idan abin ƙanƙani ne wanda ba za a iya tofar da shi ba, wanda yake tafiya tare da miyau, to azuminsa ingantacce ne. Malam Ibn Munzir ya hakaito ijma'in malamai akan haka. Sannan na biyu, abin da ba za a iya wato kiyaye shi ba, wannan yayi kama da kamar miyau ne, da haka shi ba za a ce ya karya azumi ba. Na biyu shine mai azumi ya haɗiye wani abin da ya makale masa a tsakanin haƙora wanda zai iya furzar da shi, zai iya tofar da shi. Wanda ya haɗiye wani abin da ya makale masa a jikin haƙora yana azumi wanda zai iya furtar da shi, to wannan yana iya karya masa azumi, in ji al'imamu Shafi'i da Hanabila da wata magana daga cikin mazhaban Malikiya, kamar da sun Alƙawanin Fiqhiyya na Ibnu Juzai shafi na 80. Su domin idan mutum ya haɗiye abin da zai iya tofar da shi, kaga wannan yayi ne da san ransa kuma ya san azumi yake, don haka wannan sai ya karya masa azumi kamar ya faru cin abinci ne, kamar da Imamu Nawawi ya kawo. Matsala ta shine hukuncin mai azumi ya haɗiye wani abin da ba cinsa ake a al'ada ba. Misali, mai azumi sai ya haɗiye wani abin da ba ci ake al'ada ba, kamar ya haɗiye kuɗi ko ya haɗiye tsakuwa ko kuma wata takarda ko wani abu mai ƙarfa-ƙarfa ko wani zare-zare ko wani abu dai. To wannan idan ya yi da gangan, azuminsa ya kare, da haɗuwar kan mazhabobin nan guda huɗu, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iya da Hanabila, ba su da saɓani. Har kuma daga cikin wasu magabata cikin wato salaf Su ma sun tafi akan wannan ra'ayin. A cikin Almajmu na Imamu Nawawi hakaito wannan bayanin, juz'i na shafi na 317. Hakanan kuma a ruwaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce azumi yana karyewa ne da abin da ya shiga ba da abin da ya fita ba. Azumi yana karyewa da abin da ya shiga ba da abin da ya fita ba. Hakanan kuma idan mutum ya haɗiye abin da zai iya furzo da shi waje wanda ba shi da buƙatar ya ajiye shi, ko kuma ya makale masa, to duk waɗannan idan mutum zai iya furzawa ya ki furzawa ya haɗiye, to azuminsa yana iya karyewa. Matsala ta bakwai, hukuncin wato abin da ya shafi shan taba. Mutum yana tsaka azumi ya sha sigari, ya hukuncin azuminsa yake? Idan mutum yana azumi ya sha sigari, azuminsa ya ɓaci. Wannan shine fatawar da manyan malamai suka yi cewa idan mutum ya sha sigari yana azumi, azuminsa ya karye, kamar da su a Majmu'ul Fatawa Rasail na Sheikh Usaimin, juz'i na 19, shafi na 223. Matsala ta takwas, wanda ya ci abinci yana zaton rana ta faɗi. Idan mai azumi ya ci abinci yana tsaka azumi, sai ya ci abinci da zaton cewa rana ta faɗi, sai ta bayyana a gare shi rana bata faɗi ba, to wannan wajibi ya ci gaba da riƙe bakinsa, azuminsa yana nan. Wannan da haɗuwar kan malamai Hanafiya, Malikiya, Shafi'iya da Hanabila, kuma hakaito ijma'in malamai ma akan haka. Kamar yadda Ibn Qudama yake cewa kullu man aftara, wanda duk ya karya azumi, wa sawmu lazimin lahu, kuma ana cikin azumi, kal muftiri bi ghairi uzrin, kamar wanda ya karya azumi ne da ganga ba da uzuri ba. Wal muftir, wanda kuma ya karya azumi, ya zunnu anna al fajr lam yatlu, bai ɗauka cewa alfijir yayi ba, wa qad kana tala'a, ashe alfijir ya riga ya keto, shi bai sani ba. Aw yadhunnu anna shamsa qad ghabat wa lam tagib, ko ya ɗauka rana ta faɗi, ashe rana bata faɗi ba. Aw nasilin ya tasawmi, ko ya manta kwata-kwata yana azumi, wa nahwihim yalzamuhum al-imsak, waɗannan wajibi su kama bakin su. La na'lamu bainahum fihi ikhtilafa, ya ce ba wani saɓani da muka shina na malamai akan wannan, illa annahu yakhruju ala qawli ata'in fil ma'zur fil fitri ibahatu fitr baqiyati yawmihi qiyasan ala qawlihi fi ma idza qamat al bayyinatu bir ru'ya. To wannan shine abin da malamai suka faɗa ga wanda ya ɗauka rana ta faɗi, sai ko kuma ya ji kiran sallar ladan, ashe ladanin ne ya ɗauka rana ta faɗi ya kiran sallah, sai da kowa ya sha ruwa sai ta bayyana ashe duhun dare ne, ko kuma duhun gajimare ne, ko kuma hazo ne. Shikenan kowa sai ya ci gaba da azuminsa. Wannan abin da aka ci bisa kuskure bai karya azumi ba. Na Allah ce summa atimmu siyama ila laili. To haka nan kuma wanda ya ci da zaton cewa ai alfijir bai keto ba, yana cin abinci kuma sai ya bayyana alfijir ya keto, to shi ma kuncinsa wanda shi ma ya ci ya ɗauka rana ta faɗi, waɗannan duka an musu afuwa saboda kuskure suka yi wajen ɗauka ɗin da kuma wajen gamawa. To amma wanda yake kokwantar rana ta faɗi ko bata faɗi ba, shi bai da tabbas ta faɗi ko bata faɗi ba, to idan ya ci yana irin wannan kokwanton ba tare da ya tsaya ya yi bincike ba, to azuminsa fa ya aikata sabo, kuma azuminsa ya karye, sai ya rama wannan azumin a hali guda biyun. So da haka in yana shakkar rana ta faɗi ba zai ci ba, ko yana shakka alfijir ya fito ba zai ci ba. In ko ya ci ko ya sha a wannan halin da yake shakka ba tare da ya tsaya ya tabbatar da fitowar ko rashin fitowar ba, to azuminsa ya karye kuma sai ya rama wannan azumin. To haka nan kuma wanda ya yi sahur bayan alfijir ya keto bisa kuskure, shi ma haka ne cewa azuminsa yana nan, babu wato ramuwa a kansa, kuma ya ci gaba da azuminsa, domin abin da ya yi ya ɗauka ko zato ya ko tsammani ya ko kuma ya gina ne akan abin da ya fi rinjaye a gurinsa. Wanda kuma wani ya zo ya tilasta masa da makami ko da wuka ko da bindiga ko da abin da zai raunata shi ko ya illata shi, ya tilasta shi ya ce sai ya ci ko ya sha saboda tsoron za a illata shi, sai ya cin ko ya sha, to azuminsa yana nan, ya ci gaba da azuminsa. Haka waɗannan matsaloli guda biyar, matsalar wanda ya ci da gangan ya sha da gangan azuminsa ya karye. Mun ji malamai kuma sun ce wajibi ya rama azumin ya tuba ko ya rama azumin ya kafara, wanda shine abin da malamai da yawa suka tafi a kai, kiyasi akan wanda ya yi jima'i da matarsa da rana da gangan. Na biyu, wanda ya manta ya ci ya ci gaba da azuminsa, ko ya manta ya sha ya ci gaba da azuminsa, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi.
Haka nan mun ji wanda ya ci bisa mantuwa da wanda ya ci bisa jahilci, sai a ilmantar da shi. Wanda ya ci bisa kuskure, azuminsa na nan. Wanda aka yi masa tilas ya ci ko ya sha, shi ma azuminsa yana nan, don ba ikonsa ba nufinsa a cikin cin da sha. To nan za mu tsaya, sai kuma a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da bayani akan guzurin watan Ramadan. Za mu tattauna akan mas'ala ta cin abinci da kuma shan ruwa, wato karya azumi ta hanyar ci ko sha. In ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun faɗi mutum 12 da aka yi musu sauƙi su sha watan Ramadana. Wannan 12n mun kasa su uku: akwai waɗanda za su rama azumi kawai, akwai wanda za su ciyar kawai, akwai waɗanda ba za su rama azumin ba kuma ba za su ciyar ba. Muka yi magana akwai mace mai jinin al'ada, za ta sha azumi, za ta rama. Akwai mace mai jinin jego, za ta sha azumi, za ta rama. Akwai mace mai shayarwa, in ta sha azumi saboda dalilin shayarwa, wato za ta rama azumi ko ta ciyar. Akwai mace mai ciki, wata in ta sha azumi saboda dalilin ciki, za ta iya rama azumi kuma za ta iya ciyarwa. Sannan akwai mahaukaci, akwai yaro. Shi mahaukaci babu azumi a kansa saboda ba hankali. Shi kuma yaro ba azumi na wajibi a kansa saboda bai balaga ba. Sannan akwai mai ciwon ƙishirwa, akwai mai ciwon yunwa. Wannan saboda suna da ciwo da baya ba su dama su iya daɗewa ba su ci abinci ba ko su daɗe ba su sha ruwa ba. Da haka sai shari'a ta sassauta musu akan cewa idan wannan ciwo nasu mai warkewa ne, idan sun warke sai su rama, idan ba mai warkewa ba ne sai su dinga ciyarwa. Sannan muka ce akwai ko matafiyi da mara lafiya. Matafiyi ya samu ya azumi a lokacin tafiya, ya samu ya sauke, amma in yana tsammanin zai sha wahala, an fi so ya sauke azumin, domin laysa minal birri asiyamu fi safari. Sannan akwai tsoho da tsohuwa, akwai mai larura ta farfadiya. Waɗannan su ne su 12 da muka yi bayanin su, waɗanda za su sha azumi, wasu su rama, wasu su ciyar, wasu kuma ba ramuwa ba ciyarwa. Yau kuma za mu tattauna akan abin da ya shafi a karya azumi ta hanyar ci ko sha. Shi cin abinci ko shan ruwa ana tsakar azumi, dalili biyar yake kawo shi.